Mun yi amfani da power da muke da ita, wanda section na 9 cikin baka na 2C, doka da ta bada dama na 2002, 2000, wanda muna da dama mu tsige idan mun kai two third, muna da dama mu tsige shugabanmu. Mu bakwai ɗin nan mun haɗu tare da sa hannunmu kamar yadda na nuna muku cewa mun yi voting, ma'ana mun zaɓi shugabanmu ga da ciki, wanda shine Honorable Ɗahiru Abdullahi Remawa Iyatawa.
Allah ya sani, ba tare da na nema ko na yi wani bin 'yan uwana kansiloli ga cewa ina buƙatar wannan mukamin ba, suka ga cewa ya dace su ɗora mana wannan nauyi. To, Allah shi ke da shugabanci.
'Yan uwana, abokan aiki na ga su kuma tare da 'yan jarida, mun kirawo ku ne domin mu sanar da ku. Na farko dai suna na Salahuddin Yusuf, kansila mai wakiltar Makurda. Tare da ni akwai Honorable Musa Aliyu Canji, kansila mai wakiltar Tsageru. Sannan akwai Honorable Dahir Abdullahi Remawa Iyatawa. Sannan akwai Bishir Isa Kaɗanɗani. Akwai Honorable Ira Sale, kansila mai wakiltar Majan Gobir Ward. Sannan akwai Honorable Umar Yusuf Sabon Gari Alareni. Sannan akwai Honorable Muhammad Abdulkadir, kansila mai wakiltar Abukur. Mu waɗannan kansiloli masu wakiltar ƙaramar hukumar Rimi, mu bakwai, mun haɗu bisa ga shugabanci da muke da shi na wannan ƙaramar hukuma, na wannan council tamu mai albarka. A gaskiya mu bakwai ɗin nan mun zanna mun nemi, saboda ƙaramcin ko matsaloli da muke samu na shugabanci na ko in kula da ake yi na wannan ƙaramar hukuma. Al'ummanmu na farko a sani cewa al'umma suka turo mu wannan wakilci, kuma muna so mu kare musu mutuncinsu. Sannan muna so mu yi abin da ƙaramar hukuma za ta amfana, ko da babu mu a ce yau mun yi abin da baya za ta amfana da shi. So mun yi amfani da wannan dama na dama da muka samu, wanda doka ta ba mu dama. Kafin in ce haka, mun kirawo speaker domin mu nemi ko ya mun nema cewa ya aje mukamin shi na shugabanci da yake mamu, saboda a gaskiya akwai kurakurai da ke da kwai ga ciki. Mun nemi ya aje tare da shi da deputy ɗin shi, so ba su aje ba. So mun kirawo ku 'yan jaridu da mun mu shaida muku cewa mun na da power ko mun yi amfani da power da muke da ita, wanda section na 9 cikin baka na 2C, doka da ta bada dama na 2002, 2000, wanda muna da dama mu tsige idan mun kai two third, muna da dama mu tsige shugabanmu. Saboda haka mun yi amfani da wannan dama mun sabke Honorable Lawyer Zayana Magama a matsayin shi na speaker. Sannan mun sabke Honorable Ishaq Abubakar Rimi a matsayin shi na deputy speaker. Insha Allahu wannan kuma mu bakwan nan ga sunayenmu tare da sa hannunmu kamar haka. 'Yan jarida kuna gani, wannan shine sa hannunmu gashi kamar yadda na zayyana. Mu bakwai ɗin nan mun sabke wa'annan bayan Allah. Saboda haka jagorancin da suke mu gaskiya ba mu fahimta ba, kuma al'umman mu bata gamsu ba bisa ga wasu 'yan dalilai da suka wasu dalilai da ke faruwa, wanda ga da ciki akwai matsaloli da ke faruwa na gwamnati ta sako kuɗi na za a yi empowerment da wasu abubuwa. Gaskiya mu bakwan nan ba wanda ya san abin da ke faruwa. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ba mu gamsu ba. Saboda haka mun saki wannan bawan Allah. Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maku, mu bakwai ɗin nan mun haɗu tare da sa hannunmu kamar yadda na nuna muku cewa mun yi voting, ma'ana mun zaɓi shugabanmu ga da ciki, Wanda shine Honorable Dahiru Abdullahi Remawa Iyatawa, a matsayin ya zama shine shugabanmu a wannan matsayin na speaker.
Yan uwana, abokan aiki na kansiloli, musamman mutum shida, ni na bakwai, wanda a wannan rana ta 3 ga watan 11, hijira ta 2022, rana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske a dimokuraɗiyya da muke ciki, musamman a ƙaramar hukumar Rimi mai tarin albarka. Kamar yadda Honorable Salahuddin mai magana na gaba ya faɗa cewa mun zuwa mu kanmu a wani hali tun daga lokacin da aka rantsar da mu a matsayinmu na kansiloli tare da shugaban ƙaramar hukuma, kusan tsawon wata 6 kenan ko 7. To, alhamdulillahi, bayan an gama zaɓuɓɓuka, an naɗa mu shugabanci wanda su za su shugabanci wannan kansiloli na ƙaramar hukumar Rimi, wanda mu kanmu mun samu cikin ɗaya daga cikin shugabannin. Ni nan kaina misali, ni ne mai tsawatarwa a cikin wancan forum wanda muka rusa. Kasancewar tun daga wancan lokaci har Allah ya kawo mu wannan rana, sunan ana kira mu kansiloli ne, ba a taɓa zama da mu kan abin da ke shigowa ƙaramar hukumar Rimi ko na fita ba. To, Allah ya sani, haƙƙi ne, nauyi ne na al'umma aka azama mu. Ya kamata mu tashi tsaye mu ga mun yi abin da ya dace, musamman yanzu muna cikin wani yanayi na kakar zaɓe. Ya zama wajibi, wanda tabbas mun san mu a ƙaramar hukumar Rimi ba mu da fargaba, saboda ai APC ƙaramar hukumar Rimi, Katsina State ma an santa misali. To amma wannan matsalolin mun ga suna kawo barazana na cewa mun hoke muna gaya mutane cewa duk matsalolin, ƙananan matsaloli da muke fama da su a karkara, wanda mu daga cikin karkara muke, rashin council ɗin nan ne. To gwamnati ta yi council ɗin, amma babu abin da muka iya har yau. In ma ka je ka ce mu baka wani bayani akan ƙaramar hukuma, wallahi ba abin za mu gaya maka, saboda mu ma ba mu sani ba, ko kuma ba a kira mu, kuma ba a gaya mu. To akan wannan hali ne muka bincika dokar da ta kafa tsarin mulki na ƙananan hukumomi, ta ba mu dama mu zauna mu yi abin da ya dace. Shine ƙarƙashin wannan doka, kamar yadda mai bayani na gaba ya faɗa, cewa yau mun kawo ƙarshen wancan shugabanci na council speaker na ƙaramar hukumar, deputy speaker da majority leader da chief whip, wanda ni mukami na kenan a baya. Allah ya sani, da aka zo bayani, ni na tashi da kaina na ce na aje, saboda dama suna ne kadai, ba abin da aka taɓa, ba abin da muka taɓa amfana a cikin wannan nauyi da aka azama mu. To kuma cikin ikon Allah, Allah ya sani, ba tare da na nema ko na yi wani bin 'yan uwana kansiloli ga cewa ina buƙatar wannan mukamin ba, suka ga cewa ya dace su ɗora mana wannan nauyi. To Allah shi ke da shugabanci. Bi iznillahi ta'ala, muna sa rai da izinin Allah da goyon bayan wannan 'yan uwa nawa da addu'o'in da jama'a ke mamu na fatan alheri, za mu yi abin da ya dace da izinin Allah, mu ga mun kawo canji. Musamman shi shugaban ƙaramin hukumar tamu, malam, shi ma mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai sauƙin kai. Ba mu tunanin cewa za mu tunkare shi da wani abin da zai ciyar da ƙaramin hukumar Rimi gaba ya watsi da al'amarin, insha Allah. Kamar bayan mun zo council, mun tafiya, ya kamata ma dai a ce mun san abin da ke shigowa a ƙaramar hukumai bayan an yi albashi. Shin akwai wani abin da ake ba ƙaramar hukuma don yin wasu abubuwa ko makankanta shi? To yanzu magana da nake da kai, a cikin wata 6 ko 7 da muka yi, wallahi ban taɓa sanin wannan ba. Bayan haka akwai kamar wata 2 da ya wuce, gwamnati ta ba Kowace ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomin Katsina State naira miliyan 10, kuma ta ba mu kuɗin, ko kuma ta ba da kuɗin ma sai da ta ba da yadda za a yi da kuɗin. Kuma an kira mu an gaya mu ga kuɗi nan, ga schedule na an kawo na yadda za a kashe kuɗi, kuma za a ba da kuɗin. Kuma da aka ba da kuɗi ya kira mu aka ce an ba da kuɗin sun shigo. To amma cikin schedule ɗin da aka ba da, wanda gwamnati ta ba da ta ce a yi, akwai empowerment wanda za a ɗauko mutane daga sassa na ƙaramar hukumar Rimi, kowane lungu, don a ga mai yiwuwar a taimake su saboda rage raɗaɗin matsalolin da ake fama da su. To alhamdulillahi, mun yi na'am, mun ji daɗi, kuma mun yi mutanen albishir da wannan. To amma sai ya zamata cewa wannan abu har inda muke yau ba a aiwatar da shi ba. Kuma bayan nan mun zo mun samu leader, ko kuma leader ma ya kira mu kan wasu abubuwa, har da shi leader ɗin da muka sauke ya kira mu a ofis ɗin shi. Mun je, ya ce mu to matsalolin da muke fuskanta har da maganar empowerment, ya ya kamata mu yi? Muka ce to muna roƙon ka kira mu mai girma shugaban ƙaramar hukuma don mu bincike kan wannan abu, mu je ina aka kwana ko ina aka tsaya. To kuma aƙalla da yin wannan abun yanzu an fi wata ɗaya da wani abu, ba mu san inda ake ba, a neme mu ba, ba a je da mu wurin shi ba, kuma a ce mu an kira shi ba, ko ya ce zai zo ko ya ce ba zai zo ba. Ni a matsayina na kansila mai wakiltar Iyata Rema Ward kuma mai tsawatarwa a wannan majalisar ƙaramar hukuma, har yau maganar da muke da kai gwamnati, ni na sani, kuma sauran abokaina waɗannan kansilolin da muke tare da su, baka da mutumin da zai taɓa ce maka cewa ya san bayan an yi albashi za a ba ƙaramar hukumar Rimi naira miliyan 1 don yin wani abu. Mu ba a taɓa gaya mu kuma ba mu sani ba. Illa ba wancan 10 miliyan da aka ce an ba da, kuma abin da aka ce mu za a yi da ita ba mu tabbatar da an yi ba, saboda ba a yi da mu ba. So in yi amfani da wannan dama in yi kira ga shugabanmu, shugaban ƙaramar hukumar Rimi mai albarka, da ya maido hankalin shi ga wannan shugabanci da nauyi da Allah ya azama mu da mu da shi, don mu samu mu kamanta adalci, wanda in mun koma ga Ubangiji gobe mu san abin da za mu faɗa. Kuma in mun koma yanzu kakar zaɓe muke, mu san abin da za mu gaya ma mutanenmu domin mu hita daga cikin wannan mawuyacin hali, musamman da muke gaya wa mutane cewa rashin ƙananan hukumomi ya hana mu yi wani abu, kuma yanzu ga ƙananan hukumomi nan, kuma muna sa rai da izinin Allah, mun san mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rimi zai anshi ƙorafe-ƙorafenmu kuma zai duba, kuma za mu yi abin da ya dace da izinin Allah. Kamar ba hurumin mu ba ne ba mu tai kai tsaye mu tunkari shugaban ƙaramar hukuma, tunda muna da shugabanci. Ƙarƙashin shugabancin namu ne ya kamata mu a kira shugaban ƙaramar hukuma mu yi mashi bayani. To shi shugaban da muka cire a yau, mun zanna da shi dan a kira shugaban ƙaramar hukuma mu gaya mashi ƙorafe-ƙorafen namu, in akwai wasu dalilai a gaya mu, in babu kuma mu jawo hankalin shi mu gyara don mu ci nasarar abin da ke gabanmu. To wannan ce ta fuskar ai, saboda kusan ni in ce ni Honorable Dahiru Abdullahi Rema, kansila mai wakiltar Iyata Rema, kansiloli har sun zo suna zargina saboda ni kaɗai ne wanda shugaban ƙaramin hukuma na rubuto na aiki, kuma aka je aka yi mana aikin a ward ɗina ta Iyata Rema. Na rubuto aiki wanda a tsakiyar damanan nan wani slope namu wanda ke tsakanin Iyata da Rema, cewa ina roƙo da Allah a taimaka a dube ni, a dubi al'umma nan, a je a yi masu wannan aiki. Kuma shugaban ƙaramar hukuma ya kira ni ya ce mana yana zuwa ga wurin, na ce ƙwarai ko, muka je da shi ya duba da kanshi ya hoton wurin, kuma ya zo ya shiga ya fita, aka je aka yi aikin a wannan magudanar ruwa, misali slope ne. To har su 'yan uwana kansiloli suna cewa ni ɗan lele ne a cikin gwamnatin, saboda an je an mana aiki wanda ya shafi al'umma. Amma ina ga in ban da shi wannan aiki, an yi mu gyaran famfuna kowane ward an je an gyara borehole guda uku.
Rashin kyakkyawan shugabancinmu ko in kula da nauyin da Allah ya azama mu wanda muka gaza saukiya shi ya kawo matsalolin da ake kuma. Saboda haka Allah ya halakar da mu. Dama ana cewa ja da baya ne ga rago, ba wai shirin abin ne. Dama muna da akwai target ɗin da muke so mu kai. In ba a gyara ba za mu shigo, saboda doka ta ba mu dama mu shigo mu kawo wannan gyara, musamman nan gaba wata 3 zuwa 4 za mu shiga zaɓe. Saboda haka kuma mun tabbata mutanen ƙaramar hukumar shirye suke da su ba mu goyon baya wallahi, most especially musamman yadda gwamnati ce ta ƙoƙari ta ga cewa an zaƙulo abubuwa da za a taimaki al'umma, musamman empowerment da sauran ƙananan ayyuka wanda ke baje a cikin ƙauyukanmu. Gyaran famfuna ne, gyaran yan cikon hanya ne, gyaran asibitoci ne, wanda abubuwa ne wanda suna nan sun taru da yawa. Mun duk muna nan muna recording ɗinsu, muna tattara insha Allah.